Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabin mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A wannan lokaci ‘yan uwa, insha Allahu za mu kawo muku yacca shahararren haziƙin matashin malamin addinin musuluncin nan kuma mai faɗar gaskiya duk ɗacinta, wato a Sheikh Imam Munir Adam Koza ya fito tona asirin abin da yake faruwa, wanda wasu abubuwa da irin su ɗan anti tare da wasu mutane da suke kiransu da suna wai su ma ‘yan faira ne, almajiran Shehu Ibrahim, amma suna yi wa Shehu Ibrahim ƙarya, abin da Shehu Ibrahim bai ce ba sai fa su fito su lanƙwaya su gaya su ɗaura wa Shehu Ibrahim, wanda kuma kowa ya san abin da suke faɗi ɗin nan ya keta shari'a, ba gaskiya ba ne ba. Duba da irin wasu ma karamomi da suke faɗe wanda kowa ya ji ya san zunzurutun ƙarya ne, suna faɗan abubuwan ne wanda Shehu Ibrahim shi bai ce haka ba. Inda Imam Munir Adam Koza ya yi cikakken bayani ga wa'annan mutanen, inda ya oya inda ya gargaɗi al'ummar musulmi duk inda suka ji wa'annan mutanen suna irin wa'annan maganganu da wasu abubuwa da suke yi na keta shari'a, to su guji wa'annan mutanen, ba maganar Shehu Ibrahim ba ce ba, Shehu Ibrahim bai koyar da haka ba. Duba da irin a yanzu haka ma an samu wani matashi ya fito a social media, za a ji shi yana faɗan wasu maganganu na ƙarairayi wai na karamomin Shehu Ibrahim da wasu abubuwa da yake faɗi, wanda kowa ya ji ya san cewa ƙarya yake yi. Ku kasance tare da mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV mai albarka yanzu don a ji cikakken bayani da Imam Munir Adam Koza ya yi akan irin wa'annan mutane wa'anda suke ƙoƙarin dulmiyar da al'ummar musulmi. A yi sauraro da kallo lafiya.
Mu muna ci daga albarkacinsu, Allah ya bar mu da su. Yace ma dama ghairuhum bi qalbin, a nan kai in wuce a falaysa lil murid ghairu dhal wali ma'a ar-rasul thumma maulahu al-ali. Maulahu al-ali ana nufin Allah. Amma abin da yasa nace na taɓa sauraron fassarar Ruhul Adab na wani malami shekarun da ɗan dama, aƙalla zai kai shekara 5 ko ya ɗan wuce. Da haka ba zan iya tuna malam wane ne ba yanzu, kuma ko da na tuna shi ma dai ba daidai ba ne in kama sunan shi. Da ya zo fassara wannan baitin ya ce falaisa lil muridi ghairu dhalwali, muridi ya san baya da kowa banda Shehu Tijjani, ma'ar rasuli sai manzan Allah, thumma maulahu ali, ya ce sai Shehu Ibrahim shine maulahu ali, al maula ali Shehu Ibrahim ake nufi. To wannan kuskure kuma zari'a ce zuwa ga ingiza samari waccan harkar ta gudu cikin janabin Shehu. Thumma maulahu ali Allah ake nufi. Shehu Tijjani ya kai ka ga manzan Allah, manzan Allah ya kai ka ga Allah, shine maulahu ali. Da aka cewar da ya Shehu Ibrahim shine maulahu ali, in Shehu Tijjani ya kama ka zai kai ka wurin manzan Allah, manzan Allah in ya kama ka zai kawo ka wurin Shehu Ibrahim. Subhanallah. A ƙarƙashin wannan mun san akwai abubuwa da yawa wanda a dodi irin waɗannan lokutan karatuttukan al'ummar musulmi mu gaya maka mu gaskiya. Wai shin duk karatuttukan nan da muke da ɗariƙar nan da muke yi, muna yi ne don wani ya yabe mu ko don mu samu yardan Allah? Muna ganin ya dace mu ga kuskure mu rintsa ido kawai don kar mu faɗa wasu su zage mu? Ina ribar ka a wannan duniyar ka nemi yardan mutane cikin fushin Allah? Malamai suna cewa ashaqiyu man ba'a akhiratahu bidunyahu wal ashqa minhu man ba'a akhiratahu bidunya ghairihi. Tababbe shine wanda zai je ya sayar da lahirar shi, ya ba da lahirar shi dan a bashi duniya. Sai suka ce to wanda ya fi shi tabewa shine wanda zai bayar da tashi lahirar dan duniyar wani. Kaga wancan na farkon ma shi duniyar shi ce ya ba da lahira aka bashi duniyar shi. To akwai wanda shi kuma yana ba da lahirar shi saboda duniyar wani.
To shine mai wa'azin da yake faɗin gaskiya saboda kawai ya burge mutane. To don haka dole a irin wannan karatuttukan muna faɗa wa kanmu, ko in ce muna yi wa junanmu ishara zuwa ga waɗanda suke fakewa da harkan ma'arifa, da harkan tarbiyya, da harkan faida, suna yaɗa miyagun aƙidu na ilhadi, miyagun aƙidu na zindiƙanci da sunan wai wannan shine sanin Allah. A ɗauko abin da ma anzalallahu bihi min sultani a faɗa a ce haka abu kaza yake nufi. A ɗauki maganganun Shehu Tijjani ko Shehu Ibrahim, wanda ko in ce a ɗauki labari a manna wa Shehu Ibrahim wanda bai faɗa ba, ba ya da asali. Misali, akwai wanda ko in ce waɗanda suke cewa wai a matsayinka na arifi ya kamata ka gane Muhammadu Sagir da Muhammadu Kabir, shine Muhammadu Shari'ati da Muhammadu Haqiqati. Ƙarshen abin da suke cusa ma mutane da irin wannan fikirar shine wai Muhammadu Sagir, wal iyazu billah, wal iyazu billah, sayyidina Rasulullah shine Muhammadu Shari'ati, Shehu Ibrahim shine Muhammadu Haqiqati, shine Muhammadu Kabir. Har suke buga misali, mummunan misali, don su ƙara ɓatar da al'umma. Sukan ce wai da Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kaman ƙwayan ido ne. Ka san ƙwayan ido akwai fari, wannan farin da muke gani, akwai kuma cikin farin akwai baƙi, a baƙin kuma akwai wata zinariya wadda wannan zinariya ita ce asalin jauharin da yake gani. Haka ne? Duk mun saka ko? Sai suka ce to wai wannan farin a ƙwayar ido, farin shine kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wannan baƙin shine kamar Shehu Tijjani, wannan zinariya ta cikin mai gani shine kamar Shehu Ibrahim. Ka ji wani misali. Yau idan aka koya maka wannan, yau aka cusa ma wannan aƙidar, ka gamsu ka gane, gobe da safe sai aka zo aka ce, ko kuma gobe da safe sai ka ce jiya sakamakon karatun da malam yamin, yau na gane Shehu Ibrahim ya fi Shehu Tijjani ya fi manzo Allah. Ai kai in an zage ka ɗauka alhakin ka kai. Wanda ya koya maka dama abin da yake so ka faɗa kenan, shi ya kasa faɗa maka ne, ya maka turin je ka mutu. To ya ce maka ƙwayar mai gani ita ce Shehu Ibrahim, bakin shine Shehu Tijjani, farin shine Annabi Muhammad. Ashe ga farin ga bakin, wannan ƙwayar in ta taɓu ba ido. To ashe menene natija? Da haka irin waɗannan ababe dole ne na yi ishara ne zuwa ga wannan maganar suma Maulahul Ali, duka suna cikin zara'i'u ɗin da ake bi don a buɗa wata fikira ta ilhadi, ta guluwi a cikin salihan bayan Allah. Allah ya tsare mu. Don haka dole mu zama ala hadar cikin abubuwan da muke saurare. Duk abin da ya saba wa shari'ar manzon Allah, wallahi wallahi ba koyarwa Shehu Tijjani bace, ba koyarwa Shehu Ibrahim bace, wani ne kawai ya ga dama ya kirkira, shi ma yana so cika so shi kawai. Kuma insha Allah, insha Allah, matuƙar muna rayuwa, matuƙar muna lumfashi, za mu yaƙi wannan abin da gwargwadon damar da muke da ita. In za mu mutu akan wannan mutu. Dole ne mu san cewa yardan Allah muke nema, ba tsoron wasu ko neman yabon wasu ba. Ya ce ma dama ghairuhum bi qalbin la yunal ma'rifatul maula. Matuƙar muridi zai fidda Allah daga zuciyar shi, ya fidda manzon Allah daga zuciyar shi, ya fidda shautiya daga zuciyar shi, wannan ba zai samu sanin Allah ba. Bai ce ya fito fili, tunda ghairuhum ɗin nan uku ne, ga suna damiri ne na uku nan da ya ce ghairu zal wali ma'ar rasuli thumma maulahu ali. Daka ma dama ghairullahi wa ghairu rasulillahi wa ghairu hadha wali fi qalbi muridi la yanalu hadha al-muridu ma'rifata rabbih. Shikenan, matuƙar a zuciyar muridin nan babu Allah, ba manzan Allah, ba Shehu Tijjani, ba zai samu sanin Allah ba. Shehu Ibrahim ya ce aqulu birtijal, ina faɗin wannan gaba gadi, Irin magana da zaka irtijalin ta, kuma magana da ba sai ka shirya ba, abin da zaka faɗe shi kai tsaye. Yace to haka nake faɗa kai tsaye, wannan baya buƙatar sai na yi wani tunani cewa zan gyara ko sai na tsara, a'a, wannan aqulu birtijal kawai qaulan wahidan. Sai ce wa kuma ash-shaykh dawaman tarbahu wa kun muhibban wamiqan fatuflihu bi qadri ma tuhibbuhu tanalu amdadahu ko imdadahu, duk ana karantawa. Fal qawmu hadha qalu. Yace wa kuma ash-shaykh dawaman, ka zama tare da shehinka da'iman. Wannan ma'iyya ma'iyyatu muraqabatin ce, ma'iyyatu muraqabatin ce, ka zama tare da shi.
To alhamdulillah ‘yan uwa, jan hankali tare da gargaɗi ga al'ummar musulmi musamman 'yan ɗariƙar Tijjaniya game da irin wa'annan mutane irin su ɗan anti da kuma wasu sababbin mutane su ma kamar irin wannan saurayin da za ku ga shi ma mun yi kansilin ɗinsa da ya fito yanzu a social media yake faɗan wasu maganganu na ƙarya wai game da wai karamomin Shehu Ibrahim, inda suke danganta sayo da su, inda suke danganta kansu da cewa su ‘yan faira ne almajiran Shehu Ibrahim, wanda maganganunsu ya nuna ƙarya suke yi. Duba da idan aka duba asalin asalin almajiran Shehu Ibrahim da almajiran almajiransu da almajiransu duk ba haka ba a taɓa ji sun yi irin waɗannan farcin ba. Idan aka duba Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Sheikh Sharif Ibrahim Sale, Sheikh Khalifa Isyaku Rabi'u, Sheikh Mudi Salga da sauran da ire-iren su, kowa ya san waɗannan almajiran Shehu Ibrahim ne waɗanda sun zauna sun yi karatu a wajen Shehu Ibrahim, sun ga Shehu Ibrahim, Shehu Ibrahim ya gan su, amma ba a taɓa jin suna irin waɗannan maganganu ba. Magana ta gaskiya kenan. Kuma almajiran almajiransu idan aka so sako ƙasa-ƙasa, idan aka duba irin su a Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari, Sheikh Dr. Bashir, Sheikh Dahiru Usman Bauchi, idan aka duba irin shi Sheikh Abubakar Maɗatai na baya-bayan nan, za a ji ba a taɓa ji sun yi irin wa'annan maganganun ba, asali ma yaƙar wa'annan mutanen suke. Idan aka dawo ƙasa-ƙasa matasa matasan malamai, idan aka duba shi Sheikh Munir Adam Koza ɗin da ya gama yi mana bayani yanzu, ya gama jan hankalin mutane yanzu, idan aka duba a Sheikh Abdul Fatai Sani Attijani, Sheikh Abbas Sadauki, Sheikh Nasir, Sheikh Ado Musa, Sheikh Imam Junaid Abubakar Bauchi, ba a taɓa ji suna irin wa'annan kalamai ba. Kowa ya san cewa yaƙar mutanen nan suke. Da sauran malamai daban-daban irin su Sheikh Mujtaba Mai Barota, irin su Sayyidi Ibrahim Salisu Muhammad da sauran ire-iren su, kowa ya san su, kuma kowa ya san cewa kullum ƙoƙari suke na mutane a sunna kamar yadda Shehu Ibrahim ya karantar da malaman malaman su irin su Sheikh Dahiru Usman Bauchi kenan. Allah ya kyauta. Saboda haka duk abin da mutum zai fito ya faɗa wanda ya kauce wa shari'a, to ba magana Shehu Ibrahim bace ba, wannan ita ce ba maganar Shehu Ibrahim bace ba, kuma ba maganar Shehu Tijjani ce ba. Mutum kawai ƙaryarsa ya zuga don ya cimma wata manufa tasa. Saboda haka fatan mu a nan, wa'annan mutane da suke irin wa'annan abubuwan, idan za su shiryi Allah ya shirye su, su gane su dawo hanya madaidaiciya. Idan ba za su yi shiri ba, Allah Ubangiji ya mana maganin su, Allah ya mana maganin su, Allah kuma ya sa al'umma su gane su, su gane cewa fa Shehu Ibrahim akan santsan sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama yake, abin da wa'annan mutane suke bai faɗi ƙarya ne. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, kuma ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan sha'anin addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.